A masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan shafi namu na Shura TV, wanda ke ƙarƙashin jagorancin kwamitin fasahar sadarwa na Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, ƙarƙashin jagorancin Dr. Ali Tamasi Mu'az, wanda ni Hafizu Aminu Ɗaiba zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da babban baƙonmu. Ko zan so malam ya gabatar da sunan shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Taiba.
Masu kallon mu, na san kun ga title ɗin abin da za mu tattauna a kansa, shine cewa shin wai menene dalilin da ya sa wasu suke amfani da karatu suke cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan so malam a taƙaice ya mana shimfiɗa, shin akramakallahu, yaya ladabin mu'amala da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Babu shakka ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala shine yayi koyi, shine ya faɗi yanda za a yi ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Suratul Hujurat ta isa ishara akan wannan.
Na'am.
Domin in dai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ƙara musu yadda, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi musu rarauka akan ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya ga wanda ba su ba?
Amin.
Suratul Hujurat Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Wannan aya dalilin saukarta, wato sariya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tura. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa a sa wani a gaba, Sayyidina Umar yake ganin cewa a'a, wani ne ya fi cancanta, har suna ɗaga muryansu. Sai Allah ya saukar da wannan aya cewa ya ku waɗanda suka yi imani, daga yau kada a ƙara ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku shiga gaban Allah da manzansa. Wato Annabi bai yi hukunci ba har kuna yin hukunci. A'a, ku jira ku ji hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi kafin ku faɗi wani abu.
Na'am.
To a gaba tunda wannan aya ta sauka, sai Sayyidina Abubakar, wato bayan ayar ta sauka ta gabanta, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl. Allah yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɗaga sautinku burbushin sautin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan kada ku rinka ɗaga masa murya kamar yadda kuke wa sashen ku da sashi. Wato kaga wannan aya tana gaya maka cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin ka ba ne ba. Allah ce kada a masa mu'amalar da muke wa junanmu mu'amala. To don haka bai halatta a ɗaga murya a gaban shi ba. Duk wanda ba shi ba ana iya ɗaga murya a gabansa. Ko yanzu ka je garin Madina, wannan aya a rubuce take a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a ɗaga murya a garin Madina, ba a ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah yake cewa ɗaga murya a gaban Annabi zai rusa aikin mutum bai sani ba. Wato Allah zai watsarwa da bawa duk wani aikinsa da ya sada zumuntarsa, Allah ce zai watsar da su ya dawo masa da kayansa, domin ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama zunubi ne wanda yake rusa aiki. To idan akan Sayyidina Abubakar da Umar Allah zai saukar da haka, to fama balu ghairuhu. To don haka tunda waɗannan abi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya koya yadda za a yi shi. A wata ayar in ka koma cikin Suratul Nur, zaka ji Allah yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Allah yake cewa kada ku sanya kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kuke kiran sashen ku da sashi. To kaga wato Ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda sai da taka tsantsan, wato red line ne. Abu kaɗan mutum zai yi ya wurga shi cikin wuta, kuma wurga wadda ba zai taɓa fitowa daga cikinta ba. To da haka bawa abin da ake so, duk abu idan ya shafi janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bi a hankali, ya yi taka tsantsan, ya bi sannu sannu, domin sahabbai ma Allah sai da ya yi musu rarauka akan yin ladabi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ana maganar sa kamar yana nan ne, domin inda zikirin salihina tatanazzalu rahmat, idan ana ambatan mutanen kirki rahama ce take sauka. To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama in ana maganar sa to ai shine rahama. To in ana ambatan rahama me kake tunanin zai sauka? To dan haka idan ana hirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana karanta hadisansa, ana karanta sirarsa, to haramun ne daga murya. A wannan wajen ma sai ka ga wato Allah ya rusa aikin bawa bai sani ba. To ina ganin a taƙaice wato wannan ayoyi da muka ambata sun isa ladabi da nuna matsayi da yanda ya kamata a yi mu'amala da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A akramakallahu, akwai Malam Kabiru Aliyu ya ce yana maka barka da shigowa wannan shiri. Akwai Malam Ya'u Sama'ila shi ma ya ce masha Allah, yana maka fatan alheri yadda domin yana kallon mu kai tsaye. Shin akramakallah, shin wasu zaka ga suna karatu amma idan sun zo yin magana dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kaga suna iya faɗin komai, suna iya misalta komai a kansa. Akramakallah, menene fahimta ka? Shin haka magabata suka yi ko a'a yanzu ne aka tsinci kai a cikin wannan yanayi?
Akramakallah, abin da ke faruwa shine idan Allah ya nufi mutum da shaƙawa, wato Allah ya sa shi wannan matsiyaci ne, to sai Allah ya cire masa ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin duk wani bala'i ya ƙare a Kuma wato tarin karatu da tarin ilimi ba shine yake guiding din mutum ya zuwa ga koyon ladabi ga Annabi ba.
La ilaha illallah. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallallahu
Wato shi kamar wani ɗanɗano ne ake koyan shi a gaban magabata, gaban malamai suke koya ya ake mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun sani cewa Imam Malik ya yi ma wani bulala saboda ya tambaye shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan hanya.
Akan hanya.
Wato yana ganin cewa bai kamata a yi hirar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan hanya ba.
La ilaha
Haka ya je da shi gida ya masa bulala, kuma bayan ya masa bulala kuma ya koyar da shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka koma sirarsa zaka ga idan zai karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda yake cin kwalliya, yayi ado, ya samu nutsuwa, a sanya turare, saboda me? Girman wanda za a karanta maganarsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. To idan Allah yana nufin mutum da tsiya ta duniya da ta lahira, sai ya sanya masa rashin jin nauyin Annabi. Shi ko Allah cewa ke li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Wato ku yi imani da Allah da manzon Allah, kuma ku buwa yadda Annabi, ku ji nauyinsa, wato duk da dukkan ma'ana na jin nauyi. Idan ka koma cikin wato masadir tashri' na wato mazhabin Malikiya, akwai al'urf. Urf ɗin nan idan ya zama da cewa a al'ada yin kaza rashin ladabi ne, ko da kuwa a wata al'adar ba rashin ladabi ba ne ba, to ku a al'ada ku in kun yi wannan abin taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To da haka duk abin da wato bawa ya san idan ya aikata shi ko ya faɗe shi a al'ada tasu ma babu girmamawa ga wani babba, to bai kamata ka siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan abin ba. To don haka idan Allah ya nufi mutum da tsiya, kamar yadda ya nufi Zulkhuwaisa, mun san kissarsa. A yaƙi, an gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba ganima, ina kyautata zaton yaƙin Hunaini ne, ya ba wa mutane ganima abin da aka samu na ganima ta yaƙi. Wato Zulkhuwaisira sai yake cewa wannan rabon ba a nufi Allah a ciki ba, babu adalci a ciki.
Inna lillahi. La ilaha illallah.
To kaga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, amma yana daga cikin wanda Allah ya jarrabce su. Kaga ya zama munafiki wanda Allah ya kore shi daga rahamarsa. Allah ya kore shi daga rahamarsa. Domin me? Idan ba rashin rahama da rashin sa'ada ta duniya da ta lahira ba, babu wanda zai iya faɗin wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To me ya faru? Annabi yake cewa a'a, akwai waɗanda za su zo a bayansa, a tsabansa, wato su ne kaza, su ne kaza, duk ya faɗi sifofinsu, wanda sanannen abu ne. Kuma yanzu abin da ke faruwa a duniya, Ta yanzu yana ƙara gaskata maka maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa marasa ganin girmansa su ne waɗanda ba su jin nauyi idan an taɓa darajarsa, su ne waɗanda kullum burinsu shine ya za a yi su ga wata magana da take nuna girman Annabi su ce wannan magana ba daidai ba ce ba. Akwai ayoyin Alƙur'ani da yawa, wallahi al'azim, da a ce ba aya ba ce, hadisi ne, wani sai ya ce wannan hadisin maudu'i ne, wani sai ya ce wannan hadisin da'ifi ne, wani sai ya ce wannan hadisin a isnadin shi akwai illa, wani sai ya ce, amma me da yake Allah ne ya faɗa ba yanda za ka.
Dole a haƙura.
Allah yake cewa innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, sai ya ce maka yadullahi fawqa aydihim.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba wai kamar hannun Allah yana kan hannunsu ba, a'a, hannun Allah yana kan hannunsu kai.
Wato waɗanda Allah ne yayi, amma Allah ya mai da ramirin kansa Saboda girman manzon Allah.
Kure kuwa. To kaga wannan, wato abin da zai baka mamaki, a ƙarshen ayar sai Allah yake cewa wa man awfa bima ahada alaihi Allah, wanda ya cika alƙawarin da yayi wa Allah, ba wai yayi wa annabi ba. To kaga wato annabin ne ya abin, amma gaba ɗaya Allah ya cire shi daga ciki, ya nuna cewa wannan aiki na ne. Cikin suratul Anfal Allah yake cewa ma ramaita, ba kai kai jifa ba. Wato baka taɓa sanin wani irin tashbihi irin wannan ba, wata irin magana irin wannan ba. Allah ya ce ba kai kai jifa ba. Allah kamar an tambaye shi yaushe ne ba kai kai jifa ba, Allah ya ce izramaita, a san da kai jifan ne ba kai kai ba. Wato a san da kai jifan, Allah ce ba kai ne kai ba. To kaga irin waɗannan ayoyin, Allah ce walakin Allah rama, haƙiƙa Allah shine yayi jifan nan ba kai kai ba. To irin waɗannan ayoyin da makamantan su, ran hadisi ne ko makamantan haka. To kaga idan Allah yana nufin mutum da shakawa shine kawai zai ji yana irin waɗannan abu, ko da ko ana intisabin shi zuwa ga karatu, to ba abun mamaki ba ne dan an jana irin waɗannan abubuwan, domin Allah bai sa shi mai rabo ba ne a duniya ko a lahira.
Allah ya saka kai. Aka kala akwai mai kallon mu kai tsaye, Abba M Tukur ya ce yana maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara haske. Wato aka makalla akwai wani duk da mun ba da lambar waya cewa inda mai buƙatar ƙarin bayani zai kira mu shi, kafin nan akwai buƙatar aka makalla malam ya ƙarin bayani akan masu sakin baki akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duba da mafi yawanci a safin social media za ka dinga gani irin wannan zantuttuka. Akramakallahu mai babban suna, wane kira za ka yi wa al'umma akan yaɗa irin wannan zantuttukan?
Yaɗawan ko kuma faɗi din?
Eh, ai yanzu mun to duka akramakallahu, da mai faɗin da mai yaɗawa, domin kawai za mutum zai ci karo da irin wannan zancen a shafin sada zumunta sai ya share kun ji abin da wani ya ci. Sakamakon bayan Allah suna kwance ba su ji ba, ba su gani ba, ka ji yadda su.
Wato idan da kyakkyawan niyya yake yi akan cewa a san wane mai barna ne, mabarnaci ne, a guje shi, to wannan wato babu komai a kansa. Amma idan yana yi ne dan ya yaɗa wa al'umma wannan alfasha din, to innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, Allah ce lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Akan qadiyar sayyidatuna Aisha ne Allah ke faɗin haka, waɗanda suke son wato alfasha ya dinga yaɗuwa, Allah ce to ya musu alƙawarin azaba mai radadi. To abin da aka faɗa wa Nana Aisha na yi mata kasafi, wato girman sa ya girmama, to amma kuma bai kai girman taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To babu abin da ya kai wannan hatsari, wato mutum ya zama da cewa ba shi da aiki sai yaɗa waɗannan abubuwa, sai yaɗa waɗannan mugayen abubuwa wanda wasu za su gammace su kurumce akan su ji waɗannan zantuttuka. To wannan tabbas yana cutar da mutane. Shi ko wanda yake cutar da muminai, Allah ya gaya mana hukuncinsa a cikin suratul Ahzab. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات Allah ce بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Wato kaga cutar da bayin Allah, wato Allah yake cewa sun ɗauki buhtani da zunubi mai mabayyani, wato jiyar da mutane abin da kunnuwansu ba su so su ji. Wato kai dai bawa kullum idan abu ya zo ka kaddara, idan wato ya zamana cewa idan mummunan abu ne ya zo kai ka ji, to ka sanya kai ne mutum na ƙarshe da zai saurara, domin yaɗa shi kana ƙara ba da Wato laisisi ne na me, na wasu su masu saurara su rinka ji. Amma idan da kanka ce to ni zan goge shi, ban ji ba, da haka wani bai ji ba kenan, ka dakatar da wannan fitina din, ka dakatar da wannan alfasha din. Domin shi so ake aji ana ta ɗaukaka ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa rafa'na laka dhikra, wato mun ɗaukaka ambatanka sallallahu alaihi wasallama. Wato kaga idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, wato wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Wato abin da ake so kenan kullum aji ana ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yaɗa wannan abubuwa ba abu ne mai kyau ba. Shi kuma wancan wato masu wato taɓo janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su sani cewa suna da bushara. Busharan nan kuwa Allah ne yake faɗi da kansa, yake cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Sannan ce wa a'adda lahum azaban muhina. Waɗanda suke cutar da Allah, inda za a iya cutar da Allah, suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga fa Annabi aka yi wa abu, amma Allah ya ce da shi da Annabi aka yi wa. Allah ya ce Allah ya tsine musu. Shi tsinewar Ubangiji shine Allah ya kore ka gabarin rahamarsa, Allah ya kori bawa gabarin rahamarsa, ya zama da cewa wato Allah ya yi baran-baran da shi, Allah ya ja layi da shi. Sannan ƙarshe Allah yake cewa kuma ya tanadar musu azaba ta wulakanci. To wannan kaɗai ya isa masifa a ce mutum bai da aiki sai taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama dan zaka je yana cewa la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, kada ku fifita ni akan Yunus dan Matta, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. A'a, wannan babin tawazu ne. Amma kuma in ka koma wani babin zaka ji yana cewa ni ne shugaban ƴaƴan Adamu ba da alfahari ba. Yace Adamu wa man dunahu tahta liwa'i, Adamu da wanda ke kasansa gaba ɗayansu suna ƙarƙashin tuta. To kaga idan kuma Annabi ce ba wai yana alfahari da wannan mataki a mukamin ba ne ba. Abubuwa da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana awwal man tanshaqqu al-ardu anhu yawm al-qiyamah, ni ne farkon wanda ƙasa ba ta tsage gare shi gobe kiyama. Allah ya zai mun kaza, zai mun kaza, zai mun kaza. Ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon mai ceto kuma ni ne farkon wanda zai nemi ceto kuma a karɓi ceton nasa. Wato darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da iyaka, ba su da iyaka. Wato in zaka yi ta rubutawa zaka cika littattafai, zaka cika wato alƙalin ma za su ƙare, takardu za su cika ba tare da ka iya faɗin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma athna ala akhlaqika al-khallaq. Wato wani bawa zai iya yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yaban da Allah ya masa? Yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim. An tambayina na Aisha yaya ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama, tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa ya zama alqur'ani. Alqur'ani gaba ɗaya ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To da haka kaga wato wancan darajojin da yake da su, waɗannan darajoji sallallahu alaihi wasallama da yake da su, wato ba za su lissafu ba. Kuma duk wanda burin shi a ce ga wata magana, kuma hadisin nan da'ifi ko da da'ifi ne, ai malaman ilmul hadis sun halatta aiki da shi a wurare, a fuskoki da yawa. Sun ce wajen targhib za a iya amfani da shi, wato a kwadaitar wajen mene, wajen aikin alkhairi, ko kuma tsoratarwa ga barin aikata wato abin da ba daidai ba. Idan hadisi da'ifi ya zama da cewa yana tsoratarwa ne ga barin yin sallah akan lokaci, wannan baya yin sallah akan lokaci, to kuma ga wani hadisi yana tsoratarwa ga masu yin sallah ba akan lokaci ba, ko da da'ifi ne, malamai suka ce za a iya amfani da shi. Wannan hadisi a yana kwadaitarwa ne ga karanta Alqur'ani, salati ga Annabi, sada zumunta, wato duk wani abu mai kyau, malamai suka ce za a iya amfani da shi domin me? Targib ne. Da dai ya zo yana hani ne ko yana haramta abin da yake halal ne, to shine ba za a aiki da shi ba. Amma matuƙar wannan hadisin kwadaitarwa yake yi, to babu dalilin da zai sa ba za a yi aiki da shi ba, ko tsoratarwa, ko yana nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar bai kai shi wato matsayi na uluhiyya ko ubudiyya ba. Shekul Islam yake cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la takhtashil kufra. Yake cewa idan dai zaka faɗi ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, ya ce duk abin da zaka faɗa masa ka danganta masa, kada ka ji tsoron shirka ko kafirci.
To kaga in dai ba za ka kai annabi muqamin ubudiyya ko rububiyya ko uluhiyya na Ubangiji ba, to duk abin da zaka faɗa masa matsayin shi bai kai nan ba, matsayin shi ya wuce nan sallallahu alaihi wasallam.
To akan makalla, da yawan lokaci mafi yawancin wanda suke sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan karatu, zaka ji suna faɗin ai tauhidi suke karewa, tauhidi suke karewa.
Wai tauhidin nan wani iri?
To ai shi ne nake so.
Tauhidi fa baya cika sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan tauhidi ya cika.
No. La ilaha illallah. Sai an ƙara da sunan manzon Allah bayan No.
To ai idan ka koma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa buniyal islamu ala khamsin, sai ce shahadati, mu ƙirga da kai akramaka Allah, sai ce shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zakah wa sawmi Ramadan wa hajjil bait.
Na ɗaya. Na biyu. Na'am, na uku. Na huɗu. Na biyar. Na shida.
To kuma guda nawa ne? Ya ce guda shida. Ya ce buniyal islamu ala khamsin.
Na'am, akramaka, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar.
To kuma nan guda nawa muka lissafa?
Guda shida muka lissafa.
Guda shida muka lissafa.
Na'am, akramaka.
To ya aka suka zama shida?
Na'am, akramaka Allah.
A'a.
Na'am.
Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah shi guda ɗaya ne.
La ilaha illallah. La ilaha
A ko ina bai raba shi ba.
A tare suke.
Da haka a tare suke. Da haka bai raba shi ba a ko ina sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce guda biyar ne, to nan kuma guda shida muka lissafa. Ya ce shahadati an la ilaha illa, kuma ya ce wa anna Ba kuma shahadati an la ilaha illallah muhammadur rasul, a shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Muhammadur Rasul. Wato a tare suke.
A tare suke.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai a tare suke.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani mai khutba ya miƙe gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada.
Na'am.
Wato wanda ya bi Allah da manzon Allah hakika ya shi. Sai ce wa man ya'sihi ma faqad gawa. Wanda ya saba musu su biyu, wannan ya hallaka.
La ilaha illallah.
Annabi ya ce ishiru, wannan magana taka ba ta yi daɗi ba.
Kafa. Na'am.
Annabi ne ya koya yadda ake mu'amala da shi tsakanin shi da Allah. Wato ba a sa aliful isnaini a magana tsakanin Allah da Annabi.
Sallallahu alaihi.
Shi ma Allah bai sa ba. Sai dai ce wa man yuti'ir rasula, sai ce faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah kawai ya bi Allah. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa. Litu'minu billahi wa rasulihi wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, sai ce liyahkuma, bai ce liyahkuma ba. Wato dan yayi hukunci ba dan su yi hukunci su bi ba. Shi yasa a can Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wancan mai khutba din yake cewa bi'sa khatibul qaumi anta, mummunan mafi khutba kai ga ka a gaba da kake faɗin wannan magana. Ya zaka ce wa manya asihima, wanda ya saba musu su biyu, bayan ko ba abu wato Wato Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato matsayin ya wuce duk yanda bawa yake tunani.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Duk abin da zaka iya faɗi, wato baki ba zai iya faɗin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, domin Allah ma bai raba ba.
Wato in na fahimta akan kalla, shi kan shi tauhidin nan, wato ko Allah ne da manzon Allah a haɗe shi Su ne suka zama tauhidi kenan.
Su suke bayar da tauhidi ai. Ƙwarai kuwa.
Da mutum ya raba fa.
Da ka raba ka baka da tauhidi ai.
La ilaha.
Duk wanda ya raba Muhammadur Rasulullah da la ilaha illallah, ya raba su, to ai babu tauhidi ai. To wani tauhidi ne da babu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki?
Babu shi, babu, ba a san shi ba kan kalla, ba a san shi ba, ba a san shi ba, ba a san shi ba. Allah ya saka da kai. A masu kallon mu kai tsaye, ga nan waya nan mun ba da, wanda yake da sha'awa ya kira mu domin ƙarin bayani daga duk inda kake a faɗin duniya za ka iya kira mu domin kai ƙarin bayani. Muna tare da mai babban suna Saidi Malam Muhammad Ibrahim Ɗaiba. Aka makalla, Allah ya saka maka da kai.
Amin ya
Allah ya biya dukkan bukatunka, Allah ya tsaya maka a cikin dukkan al'amuranka.
Amin ya rabbi.
Babu shakka na tabbatar masu kallon mu zuciyarsu ta yi fari, ta yi daɗi, sun ji daɗi, sun yi murna. Duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga duk inda yake ya saurare mu, to na tabbatar da zai yi farin ciki, zai yi murna. Akar makalla, kafin mu samu mai kiran farko, akar makalla, ya ya kamata iyaye su ɗora ƴaƴayensu domin kaucewa irin wannan musifa ta zamani da muke cikinta, ta ɗora cewa wasu suna ƙoƙarin yin rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan karatu?
Na'am. To ai inda matsalar take waje biyu ne.
Na.
Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ke cewa addibu auladakum, sai ce ala thalathi khisal.
Na. Na.
Ku ladabtar da ƴaƴanku akan wasu ɗabi'u kyawawa guda uku.
Na.
Abin da ya fara da shi shine sai ce hubbi nabiyikum, san annabinku.
La ilaha.
Wato a dasa wa yara san Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Tun tasowa yara ya zama da cewa in an ambaci Annabi tsikar jikinsu ma na tashi. In an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama su ji suna fita hayyacinsu. Ba a gaya, wato ba su taso da cewa in an ambaci Annabi kamar an ambaci sauran mutane ba ne ba. A'a, su san cewa
Da an ambaci sunansa ji wannan musamman aka faɗa.
wato Allah yake cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah yake cewa waɗannan manzannin, Allah yake ba Annabi labari, ya ce mun fifita sashen su a bisa sashi. Kamar Annabi ba cikin manzanni yake ba kenan. Ai da sai ya ce antumur rusulu faddalna ba'dakum ala ba'd. A'a, sai ce a'a, waɗannan manzannin mun fifita sashen su a bisa sashi. Wato shi ba a cikin zurin su yake ba. Wato Allah ma baya bamban, baya wato matsayinsa da sauran annabawa ba iri ɗaya ba ne ba. Fa Musa wa Ibrahimu ma'a najli Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li khaifi walakinnamal mukhtaru arfa'u mansiban. Kuma dukkaninsu kowanne aminci ne ga mai jin tsoro. Sai ce amma walakinnamal mukhtaru arfa'u mansiban. Sai dai cewa abin zaɓi sallallahu alaihi wasallama shine mafi ɗaukakar matsayi a cikin su. Shi yasa ma Allah in zai magana da shi sai ka ji yana cewa ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi.
Haka mun samu mai kira na farko kafin da yanke.
Na'am.
Salamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. Muna lafiya. Da wa muke magana? Na?
Inuwa Ibrahim daga jihar Kano.
To Malam Inuwa Ibrahim, sanan da wannan sanan da ƙoƙari, me kake so ka ce?
Yawa, kamar yadda na ga topic ɗin da kuke magana kai, gaskiya ana shiga ta na gaban ba sai na ɗauka na kira. Amma yadda na fahimta, ban gama fahimta ba, inda ke kamar shin mutum zai magana ne akan dalilin da ya sa malamai suke sakin baki, ko kuma a tambaya za a yi akan abin da kuke.
Idan kana da ra'ayin, kana da wata fahimta, hanyar da kake ganin za a bi malamai ma su daina sakin, su daina rashin ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan karatu, mun baka dama. Kana tare da ni?
Eh, ina jin ka.
Na ce mun baka dama in kana da wata hanya da za ka iya kawowa a daina sakin baki da sunan karatu. To mun baka dama za ka iya kawowa, ta iya yiwuwa shawarar ka ta kawo mafita.
To yawa, to ni abin da na fahimta shi ne, kana ji?
Na'am.
Na fahimci cewa wasu malaman gaskiya kamar suna amfani da karatu ne wajen dan su kunta wa misali wasu.
Na'am. Na'am.
Waɗanda ba su ɗaya ba.
Na'am.
Zan ɗan ba da misali kamar abin da yake faruwa yanzu a nan jihar ta Kano.
Na'am.
Yawa, farko da abin da ya faru daga Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Sa Malam Abdul Jabbar matsala a fahimta ta.
Na'am.
Da karatunsa da ya canza salo ne ke zuwa yana wani abu da ya kunta wasu rai.
Na'am.
Kamar farko magana da ya kai Shehu Ibrahim ya masa wannan abin da ya masa.
Na'am.
To abin nan da ya masa ya yi amfani da karatu ne.
Na'am.
Zai ya kuntata masu a garin ka kuntata wa wani.
Na'am.
Idan za ka iya amfani da wannan, za ka iya samun matsala, za ka iya wuce gona da iri.
Na fahimta.
Domin duk abin da ya saba wa aƙidar wani, za ka dinga fito da shi.
Na'am. Na fahimta Malam Inuwa.
Kana kana yaɗa wa duniya.
Haka.
To ana iya samun kuskure a nan gaskiya.
Na'am.
Lokacin da kake wannan magana akwai fusata a zuciyarka, akwai waye, akwai fushi da sauransu.
Na'am.
Sai ka ci hankali baka ma sani baka je aka shiga layin da bai kamata.
Ba shi kenan ba, haka.
Na fata an fahimce ni.
Na fahimce ka da kyau.
Allah saka alkhairi.
Yawwa, to irin wannan shi ne shi ma irin daidai ne da abin da ya faru shi ma ga malam.
Halin da muke ciki yanzu.
An kana dina?
Ina jin ka, muna jin ka.
Abin da ya faru da shi Abdul Jabbar daidai ne da abin da ya wannan malam Ibrahim. To shi ma ne abu da abin da yake yana yin wani abu ne da ya bata yan dariƙa rai. Duk abin da ya dariƙa sai ganin daidai sai daga fito shi yana cewa ba ta.
Ka fahimta.
To ai akramakallah.
Shi abin da ya ba shi matsala.
Malam zai yana da magana da kai. Na'am.
To ai abin da ke faruwa shine
Wanda zan bayar a taƙaice.
Kana ji na?
To shikenan, malam zai magana, zai baka amsa. Malam yana da fashin baki, zai maka don Allah ya ba. Yawwa, mun gode.
Abin da ke faruwa shine idan ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kamata atifa ta rinka rudan mutum ba. Ai wane ba na shiri da shi, wane kaza, bai kamata ba. Sai dai idan dama wannan mutumin ba mai rabo ba ne ba.
Na'am.
Sai dai idan mutum ba mai rabo ba ne ba. Amma in dai mutum mai rabo ne kuma addinin ya sa a gaba, rigimarsa da wani, Allah yake ce mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wato yanzu ba za a bata ba, wato 'yan ɗariƙa su gode wa Allah. Wato ba za a bata mu annabi, wato ba za a bata ba za a bata musu rai ba.
Eh, sai an taɓa manzon Allah.
To ai wannan su kakasu ta yanke saka ai.
To alhamdulillah, aka karɓa wani ya kira mu. Na'am, barka da wannan lokaci.
Barka da barka ku da Shura TV ko?
Eh, Shura TV kake magana da mu kai tsaye.
Biyo na ga dai ta ɗin program ɗin amma ban biyo
Eh to mu dai kawai kan girman manzon Allah, kuma sannan da sakin baki da ake yi da sunan karatu. Kana da shawarar da aka iya badawa?
Gaskiya hakika wannan ba ma bai ma dace ba ko kaɗan. Wannan karatu ya kiyaye harshen shi.
Na'am.
Shi ne gaskiya ka'idan magana.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. A zai amma ga wani mai kira ma shi ma ya shigo. Salamu alaikum warahmatullah. Salamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. Lafiya lauya aka ji da jama'a. Me kake so ka ce? Suna malam sai ji malam Yas ya himma. Malam Yas, me kake so ka ce?
Muna fatan alkhairi da wannan tsari da aka ɗauko.
Na'am.
Kuma muna addu'a.
Amin, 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 amin. Amin, sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Na'am. Na'am.
Sallallahu alaihi
Yawa. Da Allah masu kira ta WhatsApp da Allah su dakatar sakamakon suna ɗauke mana hankali. Aka maka lawo, akwai wani mai kira ɗazu, Malam Inuwa, yake cewa har in ana so a ɓata wa 'yan ɗariƙa rai sai a faɗi wani abu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kala mai.